Ranar Abinci ta Duniya mai taken "Haɗa hannu da hannu domin samar da ingantaccen abinci da ci gaba", ta nanata muhimmancin haɗin gwiwa da samar da wadataccen abinci mai inganci tsakanin al'umma. Ta kuma jawo hankalin jama'a a kan magance yunwa tare da kula da canjin yanayi. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta nanata muhimmancin shigar mata cikin aikin noma. Ta ce mata na taka muhimmiyar rawa wajen samar da ingantaccen abinci da kuma sarrafa shi. Saboda haka akwai buƙatar a ƙarfafa mata ta fannin noman zamani da mallakar kayan noma.
Na ƙudiri aniyar tallafa ma mata manoma da iri da kayan aiki tare da ƙarfafa shuka da samar da abinci a kowane gida, insha Allahu.
Da take bayani a wani biki da aka shirya domin bikin ranar ta wannan shekara, uwar gidan gwamnan, wadda uwar gidan mataimakin gwamna Hajiya Rukayya Mani Mumuni ta wakilta, ta ce a matsayinta na 'ya mace ya zama wajibi gare ta ta tallafa ma 'ya'ya mata ta haujin noma domin su mara ma mazajensu wajen wadatar da ƙasa da abinci. Sai ta yaba ma ƙungiyar WAPDI a ƙarƙashin jagorancin Hajiya Shafa'atu Habib Tsafi bisa ƙoƙarin da take yi a wannan haujin.
Babban makasudin shirin shine a wayar da kan al'umma akan matsalolin da ake fuskanta game da samar da cimaka ta abinci mai inganci da kuma taimakawa wurin kawo ƙarshen yunwa a cikin al'umma.
Ina kira ga manoma su ci gaba da jajircewa domin tabbatar da samar da wadataccen abinci. Mu haɗa kai tsakanin gwamnati, ƙungiyoyi masu zaman kansu da al'umma wajen sanya Zamfara ta zama abin koyi a harkar abinci da ci gaban ƙasa.
An dai gabatar da wasar kwaikwayo da kuma baje kolin kayayyakin noma daga mata da suka fito daga ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara a wurin. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.